To za ka sai ka kashe ta ko ka saka ta a silent yanda abin ba zai taso ba. Sannan kuma mu mutanenmu na nan ƙasar, kamar na ce akhlaqiyat ɗin, ya kamata a ce mutane suna lura da lokacin sallah. Idan lokacin sallah ya to kada ɗan uwanka musulmi ya bugo maka waya, domin ya san a daidai wannan lokacin sallah ake yi. Shi ma in ya buga ɗin zai ce wataƙila ko sallah suke, to bai kamata ka buga ba. Haka ranar Juma'a, masallatan Juma'a za ga mutane sun san lokacin da ake Juma'a, sai kuma su dinga buga waya a wannan, shi ma ba a so. Sannan itikafi da mutane suke tafi da waya suna ta abubuwa iri-iri, ai manufar itikafin an rushe ta. Shi itikafi daman maganin rarar mu'amala ce. Rara ita ce take da illa. Duk lokacin da kai wani abu ya rara, to sai ya cuce ka. Rarar bacci sai ta cuce ka, da aka aje ƙiyamar laili. Rarar magana sai ta cuce ka, shi sa aka aje ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Rarar mu'amala in za ta cuce ka, sai aka aje itikafi. Ka yanyanke mu'amalolinka da mutane, ka tattara wato hankalinka gurin Ubangiji Subhanahu Wata'ala a daidai wannan gabar. Na kwana 1 za ka yi, na 2 za ka yi, na kwana 10 za ka yi, ka yi haƙuri da irin wayannan abubuwan har ka gama, sai ka fito fes. Wannan shi ya kamata a ce mun kiyaye. Kai mai wayar ka kiyaye, mai bugo wayar ma shi ma ya kiyaye alfarmar wayannan lokacin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
To alhamdulillah.